A cikin zamantakewar aure akwai haƙoƙi kala uku, kashi uku, gida uku wanda ake son ma'aurata su kula da su. Wannan haƙoƙin su ne haƙoƙin mace akan mijinta da kuma haƙoƙin shi namiji akan matar shi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yawan mace-macen aure na daga cikin matsalolin da suka zama ruwan dare gama duniya a wanga lokacin da muke ciki, wanda ya tilasta ma waɗanda suke fashin baƙi da bincike kan abin da ya shafi rayuwar al'umma da kuma zamantakewarsu su yi bincike don gano da kuma bankaɗo dalilan da suke kawo yawan mace-macen aure a cikin zamantakewar al'umma tsakanin ma'aurata a waɗanga zamunna da muke ciki. Malaman addinin Musulunci sun yi irin wannan bincike tun shekaru aru-aru da suka wuce zuwa yau. Malaman addini suna ta bincike kuma kullum suna gano wato ƙarin dalilai da kuma abubuwan da suke yawan kawo mace-macen aure a cikin waɗannan lokutan. Sai suka fahimci cewa akwai wato ɓangare guda uku wanda yawan mace-macen auren yana faruwa ne daga waɗannan ɓangarori guda uku, ko kuma ɗaya daga cikinsu, ko biyu daga cikinsu, ko ukun gaba ɗaya. Ɓangaren shi miji da kuma ɓangaren matar da kuma waɗanda suke zagaye da su, wanda suka haɗa da iyayen miji ko iyayen matar, ƴan uwan miji, ƴan uwan matar, abokanan miji da ƙawayen matar da sauransu. Waɗanda suke zagaye da su suna daga cikin abubuwan da suke yawan kawo wato matsaloli na yawan mace-macen aure. Sai malaman addinin Musulunci suka ce to, abin ba zai rasa nasaba da abubuwa kamar haka. Abu na farko, rashin zurfafa bincike kafin a yi aure. Shari'ar Musulunci wato ta yi umarni, ta karantar da bincike kafin a yi aure. Miji ya san wace irin matar zai ɗaukowa, mace ta san wane irin miji zai aure ta. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, sannan yana daga cikin abin da zai tabbatar da wato zamantakewa mai kyau da daɗi tsakanin ma'aurata. Binciken nan a ɓangaren namiji za a yi bincike akan abubuwa ne guda huɗu. Haka ita ma ɓangaren matar za a yi bincike ne akan abubuwa guda huɗu. Ɓangaren namiji za a yi bincike akan wane ne shi, wato menene addinin shi kenan. Bayan an yi bincike akan addinin shi, sai a yi bincike akan su wane ne iyayen shi, wato asalin shi kenan. Sannan a yi bincike akan mecece sana'ar shi, saboda yana daga cikin abubuwan da wato za su biyo bayan auren nan ɗaukan nauyi da kula da iyali, wanda yana daga cikin manyan abubuwan da suke tabbatar da zamantakewa ta ƙwarai mai daɗi tsakanin ma'aurata. So sai an san mecece sana'ar da yake yi, wacce za ta iya riƙe matar ta kuma ba shi damar sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi. Abu na huɗu shine a yi bincike akan halayen shi da kuma ɗabi'un shi, wanda yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya zo muku neman aure wanda kun yarda da addinin shi, kun yarda da halayen shi, to ku auren mishi.
So halayen shi suna daga cikin manyan abubuwan da za a yi bincike a kansu kafin aure. Ita ma matar za a yi wannan bincike a kanta, menene addininta, su waye iyayenta, ya zamantakewarta da iyayenta da 'yan gidansu yake kafin ta yi aure. Sannan kuma za a yi bincike a kan lafiyarta da wato yanayin wato jikinta da dai sauransu. Wa'annan suna da muhimmanci yin wannan bincike akan wato kafin aure. Yana daga cikin dalilan da malamai suka ce wato su ne ke kawo yawan mace-macen aure shine abu na biyu, rashin sauke nauyin da Allah ya ɗora ma kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin. A cikin zamantakewar aure akwai haƙoƙi kala uku, kashi uku, gida uku, wanda ake son ma'aurata su kula da su, wanda kula da su kamar wani mabuɗi ne ko wata ƙofa ce wacce za ta buɗe musu jin daɗin rayuwa da kuma kyakkyawar zamantakewa tsakaninsu. Wannan haƙoƙin su ne haƙoƙin mace akan mijinta da kuma haƙoƙin shi namiji akan matar shi da kuma haƙoƙin da suke tarayya a ciki. Namiji Allah ya ɗora mishi nauyin ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, ya samar mata matsuguni duk gwargwadon halin shi kuma wanda ya dace da ita. Mace Allah ya ɗora mata ladabi da biyayya, wato da kyautatawa game da mijinta. Wa'annan su ne haƙoƙin da suke akan namiji da waɗanda suke akan mace tsakaninsu. To akwai abin da ake kira alhuququl mushtarika, haƙoƙin da suke tarayya a ciki. Yadda namiji yake bin matar shi wannan haƙoƙin, haka ita ma take bin shi wannan haƙoƙin. Daga cikinsu akwai haƙƙin girmamawa da mutuntawa. Yadda Allah mai girma da ɗaukaka yake son mace ta mutunta mijinta, ta girmama shi, haka shi ma ake son ya mutunta iyalin shi, ya girmama ta, ya san darajarta. Yadda Allah yake son mace ta kasance mai godiya ga mijinta idan ya kyautata mata ko ya mata alheri, haka ita ma ake son ka kyautata mata, wato ka kuma yi mata godiya akan alherin da take maka da kuma kyautatawa da take maka a cikin zamantakewa. Yadda Allah yake son iyayenka ta girmama su, ta kyautata musu, danginka ta kyautata musu, haka kai ma nata dangin ka kyautata musu, ka girmama iyayenta. Iyayenta iyayenka ne, iyayenka iyayenta ne. Wa'annan su ne haƙoƙi waɗanda kuke tarayya a ciki. Yadda ake son ka riƙe sirrin iyalinka, haka ita ma ake son ta riƙe sirrin mijinta. Yadda ake son wato ka zamanto kana son ta kyautata maka a cikin zamantakewa, ta gamsar da kai, haka ita ma ake son ka wato kyautata mata, ka gamsar da ita. Da dai sauran irin waɗannan haƙoƙi waɗanda ake tarayya ciki. Suna da yawa kamar yadda waɗanda kake binta suke da yawa, kamar yadda waɗanda take binka suke da yawa. To gazawa game da irin waɗannan haƙoƙi na zamantakewa yana daga cikin abubuwan da malamai suke ganin cewa yana daga cikin dalilan da suke kawo yawan mace-macen aure a waɗannan zamunna da kuma a baya-bayan nan a cikin al'ummarmu. Abu na uku wanda malamai suka ga yana daga cikin yawan dalilai, mafi yawan dalilan da ke kawo yawan mace-macen aure, akwai wato zazzafan kishi tsakanin ma'aurata. Ya zama namiji yana kishi mai zafi akan iyalin shi ko tana kishi akan shi. Wato wannan zazzafan kishi yana daga cikin dalilan da suke kawo yawan mace-macen aure wato a cikin zamantakewa, wanda mafi yawa irin wannan kishin yana haifar da zargi tsakanin wato ma'aurata. Ya zamana tana zargin shi ko yana zargin ta.
Wanda kishin ne ya haifar da wannan zargi da rashin yadda tsakaninsu. To yana daga cikin dalilan da malamai suke ganin yana yawan ka wato yawan mace-macen aure a wa'annan zamunna da muke ciki. Abu na huɗu daga cikin dalilan da malamai suka ga cewa su ne suke ka yawan mace-macen aure, akwai wato rashin riƙe sirri tsakanin ma'aurata. Ya zamana mace tana yaɗa sirrin zamantakewarsu da mijinta, ko shi yana yaɗa sirrin zamantakewar shi da matar shi wa ƴan uwan shi ko abokanan shi. Ita ma haka tana yaɗa sirrin zamantakewarta da mijinta wa ƙawayenta ko ƴan uwanta. Wannan suna daga cikin wato dalilai na ka wato yawan mace-macen aure a wa'annan zamunna. Sannan abu na kusa da ƙarshe daga cikin abubuwa da yawa wanda malamai suka gano wato na waɗanda suke kawo yawan mace-macen aure, akwai wato yawan kai kuka da ƙara wato wa kowane ɓangare daga cikin ma'aurata. Ya zamana shi miji kullum yana kan ƙarar matar shi ga iyayenta ko 'yan uwanta ko abokanan shi. Ita ma haka kullum tana yawan ka ƙarar shi, ya mata kaza, ya ce mata kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To yawan koke-koken nan da yawan kan ƙaran nan shi ma yana daga cikin wato dalilai waɗanda malamai suka ga su ne suke ka yawan mace-macen aure, wanda dalilai ne sun fi a ƙirga, amma waɗannan kaɗan daga cikinsu kenan. Yana daga cikin manya-manyan hanyoyin da ya kamata ma'aurata su bi waɗanda za su kare su daga wato irin wa'annan matsaloli na yawan mace-macen aure, su kuma samu musu da zamantakewa ta ƙwarai mai daɗi, shine gina aure akan ibada ba akan sha'awa ba. Shi aure ibada ne, sannan kuma mutum ka san cewa duk abin da za ka yi ciki in har ka yi don Allah to lada za a rubuta maka. Idan ka yi wa iyalanka to ma lada za a rubuta maka, ke ma idan kika ma mijinki lada za a rubuta miki. Ya zama na an yi shi ne don Allah ba don sha'awa ba. Tun daga zaɓen wato abokin zama, ke ki zaɓi miji don Allah ba don wata manufa ba, kai ka zaɓi mace matar aurenka don Allah ba don wata manufa ba. To wannan kyakkyawan zaɓen an gina aure kenan akan manufa ta ƙwarai, an gina shi akan ibada. Sannan kuma a zo a zauna zamantakewa irin yadda shari'a ta karantar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wato zamantakewa mai daɗi mai kyau tsakanin ma'aurata a aikace a cikin gidan shi. So neman ilimi da karatu da bincike da tambaya game da zamantakewar aure, musamman idan an ka ɗauko daga gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yana taimakawa wajen wato magance matsalar yawan mace-macen aure. Sannan abu na gaba, kula da haƙoƙin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora ma'aurata, shi ma wato yana taimakawa wajen magance yawan matsalolin aure. Kula da haƙoƙin wato iyalanka a kanka, ke ma kula da haƙoƙin mijinki a kanki, ku duka ku haɗu ku kula da haƙoƙin da kuke tarayya a ciki. To wa'annan suna taimakawa ƙwarai wajen wa'annan magance da yawa daga cikin matsaloli. Sannan kuma da kuma nisantar yawan fushi da yawan da hasala, wanda shi ma yana daga cikin wato hanyoyin da shaiɗan yake bi don ya wato ya raba aure ko kuma ya samar da matsala a cikin zamantakewa. So kamar yadda Bahaushe yake cewa, "Zo mu zauna, zo mu saɓa." Idan ma saɓani ya zo, ya zama an magance shi cikin ruwan sanyi da fahimtar juna, ba tare da wato hayaniya da hargitsi da ɗaga jijiyoyin wuya ba. Ya zama na komai ana magance shi a cikin ruwan sanyi da fahimtar juna.
To wannan yana iya, wato yana magance da yawa daga cikin matsalolin da muke fama da su a cikin gidaddaji da sauransu, da yawa daga cikin shawarwari da malaman addini suke bayarwa kan wato magance matsaloli na zamantakewa da kuma matsaloli na ma'aurata.